Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana airdrop wanda yake legit, ɗaya daga cikin Telegram airdrop da suke trending a Ton ecosystem. So wannan project ɗin ana kiransa da Ton Comeback. Zan yi magana akan yadda tsarin project ɗin yake, zan yi magana akan yaushe za a yi listing ɗin sa, sa'annan da hanyoyi da za ka bi domin ka yi earning ɗin Ton Comeback da yawa da yawa. So ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Ton Comeback a Telegram airdrop ne da yake da tsarin gameplay. Wasa ne ake bugawa tsakanin gidaje guda takwas. Akwai gidan Hamster Kombat, akwai gidan Blum, akwai gidan Seed, akwai gidan Dogs, ga su nan dai kala daban-daban daban har guda takwas. Za a shirya faɗa ne, so kai idan yau za ka shiga, zai zama na cewa za ka zaɓi gida daga cikin wa'annan gidajen. System ɗin zai haɗa ka da ɗan wani gida automatically wanda za ka shiga ku fafata. So ba wai kuma za ka shiga kana faɗa kana daddannawa ba ne, domin babu wani wahala a cikin game ɗin nan. Kawai just simple task za ka shiga ka yi. Idan ka danna fight, automatically zai yi faɗan. So idan kai winning, zai zama na cewa ka ƙara gidanku kariya, sannan ka ƙara gidanku ƙarfi. So while idan kuma kai losing, za a samu akasin haka. So idan kai winning, number of Toks, wannan sabon token ɗinsu, zai zama na cewa kuna samu da yawa, while idan kuma kun yi losing, za a samu akasin haka. Hanyoyi da za ka bi domin ka yi earning, ka ƙara earning ɗin wannan sabon token ɗinsu mai suna Toks. Hanya ta farko shine earn. Ka danna wannan earn ɗin, akwai daily bonus. So kullum idan ka shiga cikin application ɗin nan, za su baka bonus, za ka shiga ka yi claiming ɗin Toks. Haka zalika akwai task, ayyuka daban-daban, misali bibiyar su a Twitter, misali bibiyar su a Telegram channel group da dai sauransu, da kuma wasu project da suke partnership da su. So idan ka shiga ka yi wannan task ɗin, za su baka token ɗinsu mai suna Toks da yawa. Sa'an nan akwai a ɓangare na biyu shine fight, wanda na muku bayani a baya. Nasaranka ya danganta ga number of attacks da kake da shi, number of HP, number of locks da number of dissolved da gidanku yake da shi. Ni kamar yadda kuke gani a yanzu ina gida na Major ne. Maybe kai za ka shiga gida na Blum ko ka shiga gida na Dogs, so duk wanda kake so dai. So wannan kenan na biyu. Nan ɓangare na uku da za ka iya earning a cikin wannan project ɗin shine ɓangaren friends. So idan ka ɗau referral link ɗinka ka tura ɗan uwa ko kuma abokin arziki, idan har ya buɗe link ɗin ya fara ya jona wannan airdrop ɗin, za su baka 0.00 ton, sa'annan za su baka Tok guda 20. So don haka duk wanda ba su rijista ba, ga link ɗina nasa a description ɗin bidiyon nan, za su iya zuwa su danna, za su samu wannan referral ɗin. Sannan idan ka gayyaci aboki wanda yake da Telegram Premium, za su baka 0.002 ton. Kaga san za su baka Tok guda 100. Sa'annan ɓangare na uku akwai ɓangaren upgrade. So kamar yadda kuke gani, akwai option guda uku: akwai pocket level, akwai salary level, akwai honor level. Wannan pocket level ɗin za ka ƙara adadin lokaci da za ka na claiming. Misali, duk bayan awa ɗaya idan kai farko ne, dole sai ka shiga ka yi claiming. Idan ba haka ba, zai mining ɗin zai tsaya. So idan kuma ka shiga wannan upgrade ɗin, ka ƙara lokaci ka mai da shi awa 2, so ko da awa ɗayan ya yi, zai ci gaba maka da mining har zuwa awa 2 za ka yi claiming. Za ka iya kai shi awa 3, awa 4, har zuwa awa 8 idan kana so. Option na biyu kuma shine salary level. Salary level zai zama na cewa adadi da kake samu na Toks a duk awa ɗaya za a ƙara maka. Misali, in duk awa ɗaya kana samun one Tok ne, so idan ka yi upgrading ɗin wannan level ɗin, zai iya kasancewa kana samun guda biyu. Haka zalika in ka ƙara upgrading, za ka na samun uku uku, haka haka. Nan na ƙarshe shine honor level. So wa'annan duka idan ka bi, zai zama na cewa adadi na Tok, wannan token ɗinsu, zai zama na cewa kana samu da yawa da yawa. So wannan project ɗin yana da kyau, yana da mahimmanci a ce kowannen mu ya yi participating a ciki. Wannan project ɗin already a yanzu sun yi first snapshot.
Saura kwanaki kaɗan za su yi second snapshot, za su yi listing ɗin token ɗinsu a cikin watan January, watan gaba da za mu shiga. So babu lokaci, mu yi amfani da wannan damar mu fara wannan airdrop ɗin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna mun subscribe, so that idan na ɗaura sabon wani bidiyo na update abin da ya shafi crypto, airdrop da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.